Wasallam ya faɗa, ya ce sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi, fa in ghumma alaykum fa akmilu iddata sha'bana 30 yawman. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yi azumi idan kun ga wata, ku ajiye azumin ku na Ramadana idan kun ga wata. Sumu li ru'yatihi, wannan damir na hi sai ya zama ana nufin jinjirin wata lokacin da ya kama da ya azumi. Wa aftiru li ru'yatihi, wannan jinjirin wata na Shawwal kenan, da ku ajiye azumi kenan. To sai an gani tukunna ake yin azumi. Ba a yin azumi a shakka, ka ce to in ma dai an gani, in ma ba a gani, mu bari mu fara daga yau, muna jira. To in kai wani azumi baka da azumi. Ana buƙatan a ga wata ne. To su waye ne za su ga wata? Alhamdulillah, mu a nan Najeriya muna da hukuman kallon wata, in kai baka sani ba. Tun daga farkon shekara har ƙarshen ta, kullum suna cikin aiki. Kullu yawmin hum fi sha'an, suna cikin sha'ani dangane da abin da ya shafi jinjirin wata. A watan Muharram ya cika, sarkin musulmi da ce to yau ana 29, dan Allah kowa da kowa da a yi shela ma 'yan Najeriya, kowa ya fita ya duba jinjirin wata. Akwai kuma majalisan da take kula da haka. Idan an gani su yi bayani an gani, idan ba a gani ba ce to wata ta cika 30, ran kaza zai zama 1 ga wata. Wannan haka suke, haka suke. Ba watan Ramadana ne kawai in ya zo suke wannan aikin ba, a'a. Ka sani ya kai dan uwa, kullum suna updating, kullum kullum suna updating. To ganin wata a ɗauki azumi na Ramadana yana tabbata ne daga mutum ɗaya ma, kamar da malamai suka tabbatar. Abdullahi ɗan Umar ya ce tara'an nasul hilala, mutane sun fita sun cincirin do, kowa yana neman wata ya gani, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake musu umarni cewa kowa wata ta zo ya zo ƙarshe a fita aje a kalli a neme ta. Yace fara'aituhu, ya ce sai na ga jinjirin watanni da kaina. Fa akhbartu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam anni ra'aituhu, ya ce sai na ba da labari wa manzon Allah cewa na ga wata. Fasamahu wa amara an-nas bi siyami. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to a ɗauki azumi gobe. Shi ma sai yayi azumi da ganin Abdullahi dan Umar. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yasa aka yi shela ma mutane an ga wata a ɗauki azumi gobe. Saboda haka kallon watan mutum ɗaya adali, kamar yadda malaman fikihu suka tabbatar cewa ya isa a ɗauki azumi da shi. Duk da cewa a wannan zamani namu rashin adalcin yana yin yawa, mutum bai ga wata ba zai ce ya gani, ya ga wata 'yar tauraro mai wutsi ya ce wallahi wata ne gani. Su wannan kwamiti na sarkin musulmai kwamiti ne tantancewa da gaske, kwamiti ne kuma na ilimi, waɗanda suke da ilimin ganin watan, kuma yaushe ne ma ka faɗa mana daga wani lokaci zuwa wani lokaci ne kace ka ga watan. Ya ce da Allah sai ya ce daga ƙarfe 9 zuwa ƙarfe 10 ya gani. Za a yadda? Haka ba za a yadda ba. Saboda haka suna da irin wannan ilimin. Idan suka maka interview kawai daga interview da su gane cewa ba wata ka gani ba, kaga wata tauraro ne kawai mai wutsiya. Shikenan sai su jefar da maganarka. Kai mu ce ma kaga wata, sai ya zama ka gagara amsa bayanan da suka kai musu. Sai suka ce ba su yadda da ganin watan ba, ba za ka yi azumin ba, azumin ba za ka yi ba. As-sawmu yawma yasumun aw yawma tasumun, wal fitru yawma tuftirun, wal adha yawma tadahhun. Azumi shine ranar da kowa yake azumi. Wannan shine karɓaɓɓen azumi, kuma shine ingantaccen magana daga gurin malamai cewa idan ka ga wata, ko da baka da access ɗin da zaka je ka yi magana da majalisan kallon wata na Najeriya na sarkin musulmi, to fa kai ba za ka yi azumi ba, ba za ka yi azumi ba, domin azumi ibada ce jama'iyya, ibada ce da ake yi gaba ɗaya. Za ka yi haƙuri.
Lokacin da shugabanci ta ce an ga wata, to kai azumi. Lokacin da ta ce an ga wata, to a ajiye azumi, sai a ajiye. Baka cewa kai ba za ka ajiye ba, baka cewa ai kaza kaza.